Alhamdulillah, godiya ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai. Muna ƙara salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci su ƙara tabbata gare sa da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa zuwa ranar tashin kiyama. Ya bayin Allah, huɗuban mu ta yau za ta yi magana ne akan bayin Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita su cikin sauran mutane, ya ni'imta su, ya buɗa musu hanyoyin tara dukiya. Suka tara dukiya ba da dubarunsu ba da wayonsu ba, lamun cewa da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su cikin ƙaddarori na cewa za su zamo cikin waɗanda za su da suna da kuɗi a hannayensu, suna da kuɗi a bankuna, suna da kuɗi a gidaje. Kuɗi dai a wurinsu ba matsala ba ne. To yau huɗuban mu za ta yi magana akan ire-iren waɗannan bayin Allah, saboda me? Dama da kuke da ita da Allah ya baku wannan dukiya a hannayenku, ya buɗa muku hanyoyi, to me kuka yi wanda ko bayan baka nan dukiyar nan za ta amfane ka? Me kai? Wannan shi ake ce ma alwaqaf, alwaqaf ko al'auqaf, maɗaukai a jam'i. Yin waƙafi cikin ni'imar da Allah ya maka, ka keɓe wani abu ka yi da nufin ko ba ka raye wannan abin ya hita hannunka, ya hita hannun magadanka, ka bashe shi saboda Allah, a yi amfani da shi don taimaka ma bayin Allah. Kuma kana da dama ka ce na gina shago 30 a kasuwa, ka samu waɗanda ka yadda da su, ka amince da su, sai ka ce akaramakallahu, ga waɗannan shagunan guda 30, a zo a yi rubutu na bashe su waƙafan lillahi ta'ala, magada na su sani su sa hannu, ni in sa hannu, mun bar ma Allah su. Kuma abin da nika so, duk shekara aka anshi kuɗin hayar waɗannan shagunan, son ɗaya nika yi duk inda marayu suke a tallafa musu su yi ta karatu har su kai sanda za su taimaka ma wasu. Ya halatta, kuma ba a juya kuɗin nan daga wannan wurin. Duk abin da ba karatun talaka marayu ba, ba za a yi amfani da shi wannan wurin kuɗin ba. Wannan ana ce mai waƙaf. Ko ka je ka gina rijiya, ko ka gina yanzu bohol aka cewa ko unguwar da babu, ka sai ka je ka gina bohol, ka ce ga hina a yi tashan ruwa saboda Allah kyauta. In ma ka ɗo masu gadi, ka ce ni zan dinga biyan masu gadi. Ko kuma kana gudun ka mutu mai gadin babu mai ɗaukar ɗawainiya ta a samu matsala, ka keɓe wani shago ɗaya ka ce wannan shagon an ba sai waƙafi don Allah, don waccan rijiya mai gadin nan duk wata a cire kuɗi a biya shi. To ko ka mutu kullum lada sai an kai maka, duk wanda ya sha wannan ruwan sai an kai maka lada. Ko ka gina titi ko wata gada ko dai wani abu mai amfani. Yanzu masalan wannan masallacin da muke ciki, ai wani bawan Allah ya gina shi, da makarantar nan wa ya gina ma? Ya gina ma babansa da Allah ya warasuwa. Waƙafi ne wanga masallacin da duk abin da annan wani ne ya gina shi waƙafan lillahi ta'ala, ya yi li abihi, ya ce a dinga kai babansa lada. Yanzu dukiyar da a gare ka yanzu wanga ai fa ni'imal ne, fa ni'imal ab, ma dalla da wanga uba, dan ya samu dan me, ya samu dan me, dan kware, dan kirki. Akwai wanda ko bashi bai bari a biya ma cikin kuɗinka, bashi naka ne kai ka tara, kan mutu an ka to an ka ce ana bin ce ina wallahi wallahi ni bai da wanga ba, ina shaida ni wallahi ba ga da shaida ba. Ko an ka ce ai kana yawan ga rubutu, ni wallahi ban yadda ba, ina kai dai su haka ka ci amanar mu, bai biya. To ina ta haka tunani ya gina ma masallaci ko ya gina rijiya? To tun kana da rai ka kawa kanka, tun kana da rai. To wannan huɗubar tamu abin da take magana kenan. Ya bayin Allah, mu sani cewa dukiya da kake da Allah ya baka sanda kana raye, to mulkin ka ce, tana tasarrufinka yadda ka ga dama za ka yi. Ina fahimta kuna ganewa. Sanda kake raye kana lahiya lau, dukiyarka a hannunka take, yadda haka so za ka yi. In ka ga dama gina masallaci, in ka ga dama gina makaranta, in ka ga dama yi bohol, in ka ga dama gina asibiti, in ka ga dama gyara wata hanya, duk aiki na alkhairi in ka ga dama a wannan lokacin ba wanda ka ce ma bari, dan kuɗin nan wannan lokacin magana kaɗai suka ji ba su jin ta kowa, sautin kaɗai suka ji na kowa ba su waiwaye sai naka.
Amma da ka yi wasa an ɗora rayuwarka, to sautinka ya ɓace musu. Sautinka ya me? Yanzu na bayanka ne abin da suka so za a yi da dukiyar. To su ma in an taho ko yadda suke son, sai dai ka san da ka samu shine za ka yi amfani da shi. Dan da ka mutu Allah ya ce dukiya ba taka ta bai faɗi ga yadda za a yi da ita, wani a bashi kaza, wani a bashi kaza, wani kaza garai, wani kaza garai. Kaga da ka mutu Allah shi ya raba dukiyarka, an riga an ƙare. To kame a yi ma wannan rabon, mi kai yi? Mi kai yi? Mi ka aikata a dukiyarka? Ko ka tara gabanza, ka mutu ka barta gabanza, a wace a kashe, a raba ba magada su je su yi abin da suka ga dama. Kai ko kana can za a yi maka tambaya ranar kiyama. Ranar kiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa ba zai duddugensa ba zai gushe ba akan siraɗi sai Allah ya tambaye shi dukiyarsa da ya tara kwabo to kwabo, naira naira. In kana da miliyan 1 sai Allah ya tsaye da kai kayi bayanin ya an kai ka samu miliyan 1. Me miliyan 1 nika magana? Sai ka waɗa ma Allah, na sai kuli-kuli she tsohuwar kasuwa ₦2, ni je sabuwar kasuwa na sai da shi ₦3, na sake dawowa na te yan marina na so wani kuli-kuli ₦5, ni je kaza na sai suwa. Haka za ka yi gaba ɗaya sai kawa Allah bayanin inda miliyan 1 ta taho. Wallahi mallam, bayan ka gama sai Allah ce to yanzu mun kai muna bayanin inda miliyan 1 ta taho, to ina ka kashe miliyan ɗin nan guda? Wallahi sai ka haɗa ma Allah ina ka kashe ta. Sai ka fara lisahi, na ɗau 10,000 na so shinkafa, na ɗau 5,000 na yo cefano, na ɗau 3,000 na sa hetur, na ɗau dubu kaza na sai kati, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Da Allah ko mai miliyan 1 yaushe haƙa da galibin da shi? Da yake shi hisabi a wurin Allah aiki ne na kun fa yakun, wa ma amru sa'ati illa kalamhim. Wallahi duka wanga abun kuma sai an yi shi, kuma kowa sai an yi mai shi. To ina mai biliyan 1 za ka yi da shi? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda suka tara dukiya, mu talakawa da ba mu da ko sisi, kai talaka ka gode ma Allah kai ma fa. Eh, amma dai bai da daɗi ko? Eh, babu daɗi. To mu ma ba mu san na matsewa kwakwai kwakwai, amma dai in ba ka da kuɗin nan da yawa ƙwarai, ka yi godiya ga Allah sai ka shekara 500 cikin aljanna. Wanda adda kuɗin halat an yi mai an bashi certificate zai shiga aljanna, amma saboda binciken da za a yi mai sai ka shekara 500 aljanna sannan ya shigo. Kuma irin na lahira ba, irin na lahira ba na duniya ba, yana can Allah ne mai bincike. To kai baka gina masallaci ba, baka yi wani kifi ba, ga irin halin da muke ciki. In ma an ce saboda rashin wayewa wani yanzu ganin haka in an ce to wai kai baka ga katon gida ka sayi, baka saye ne ka ba sai wakafi, ka sai gidan miliyan 100, sai ka ce na ba da gidan ga wakafi a ɗauko 'yan haya a sa. Son ɗaya ni kai masallacin yan shi ku sai ka ambaci guda huɗu ko biyar, ka ce duk kuɗin da aka ɗauka na hayar wannan gidan masallatai yanga nika son a ci gaba da ɗawaine su, shinhiɗinsu, hitillinsu, fankokinsu, limamansu, na'ibansu, ladanansu, da duk abun da masallacin nan ka buƙata a dinga kashe shi wannan wurin. Ka more. Amma yanzu wani in yayi gani ka ya taimaka ma liman, kuma haka a gani ba a gani haka an taimaka ma liman, ba liman ka taimaka ma ba. In kai aiki alkhairi ba wani kawwa ba, kanka kawwa. To kai ƙoƙari duke tun tana jin maganar ka, ka yi aikin alkhairi da ita. In ko ka bari ba lokacin da ba ta jin maganar ka, to ka riga ka tafi, kuma ba a dawowa, ba a dawowa. Don haka wannan shine aiki mafi tsada ga waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su dukiya, ya ba su iko na su cire. Saboda mi? Duk abin da kake yi a rayuwa in an ka ɗauran ka kan mutu, to komi ya tsaya, fayil ɗinka an ɗauko shi an yi haka, an kumle, an ɗaure, an je an aje, bai shiga, babu abin da ka shiga, babu abin da ka fita. Ai ko masu 'yan banki akwai ruhi wadda za a wa account ɗinka bai shiga bai hita. Akwai wanda yana shiga amma bai mi bai hita. To za a kulle, an yi bulokin, babu abin da ka shigowa, babu abin da ka shiga, bai hita bai shigowa, bai hita bai shigowa. To in mutum ya mutu haka akai. Amma sai Annabi ce sai dai ababe mutumin da Allah ya taimake shi ya aikata abubuwa guda uku.
Ka karantar da ilimin da al'umma suke amfani da shi. Ya danganta, in dai al'umma suna amfani da shi, ka karantar da su, to ko bayan ka mutu duk wanda ya amfani da wannan ilimin, to kai akawun ɗinka jarin ne, yana nan yana tafiya, yana nan yana me? Yana tafiya. Ko yi aiki an ka ba shi lada, sai an baka an kaɗa maka. Kai in ka yi abin ƙwarai, wallahi kan da kiyama ta taru, ayyukan da al'umma ɗaya za su yi bayan ka mutu, wallahi insha Allah ya ishe ka shiga aljanna. Dan zunubin ka ya bar tahiya, lada ka tahuwa. In ko mugun abu na ka shuka, to kuma shikenan, nan na haɗarin yake. Da haka kaga kai ka yi wannan dan ka moru. Amma yanzu da yawa wani in ka tallata mai cewa ka shigo ka ba da naka ka yi waƙafi, wannan tun magabata, ka kalli irin su Usman, su Sayyidina Abubakar, suna na Aisha. Yanzu kalli irin Usman tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Farko suna zuwa Madina, Annabi ya gami an matsalar su, ba su da ruwa waɗanda ake sha a gidan daɗi daɗi, babu, sai rijiya guda cikin garin Madina, kuma ta wani mahaukacin kahiri mai kuɗi wanda 'yan ƙananan kuɗi ba su sa sai ma da wannan rijiyar. Ko yanzu kai kana ganin gidan wani mai kuɗi ka ce kana so nai lahiya na sa haibar mashi? Eh, ai talaka aka zuwa ɗan jingina mai 'yan kuɗi ce to ba da mun sayar. Wallahi mallam, dan shi da ma bai da kuɗi, amma wanda ka san ya zauna kuɗin sun zauna, kai ba kotun kara. Da an ce gidan ka ce ka gidan nan bai sayuwa wallahi, to nawa za mu ce ma alhaji gidan nan? Sai dai a lallaɓai ka taimaka don Allah. Ce to sai dai a taimaka, amma dai ba don kuɗi ba, har in wata buƙata ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga rijiyar nan ɗaya ce, sai ya kira masu kuɗi wayanda a tare da su, ya aza su, ya ce wa zai saye mana wannan rijiyar ya ba da ita waƙafi, shi ma ya sha, musulmai su zo su ma su ɗiba su sha, amma ni ko na yi mai alƙawalin aljanna, na yi mai alƙawalin aljanna. Ga sahabbai kowa kun san ko cikin mutane akwai maza, kuma ko cikin masu kuɗi akwai masu kuɗi, kuma ko cikin masu kuɗi akwai wanda Allah musu zuciya suna yi. Da akwai wasu ga kuɗin kan amma babu zuciya. Ba kun da gane irin wanda nika yi. Ehem, Sayyidina Usman ya ce an sayi ya Rasulullah, za a sayi. Aka je ba Yahudan ne ya tsala mata kuɗi, ya ce kuma bai sai suwa duka, rabi ya ka sayi, rabi zai sai suwa. Don Allah kun taɓa ganin da aka sai da rabin rijiya? Kun ji wani iskanci? Rabin rijiya kun taɓa gani? Sai Sayyidina Usman ya ce ba matsala mun sai, ya tsala kuɗin da ba a iya sayan ko rijiyar gaba ɗaya haka nan, ya ce haka zai sai da rabi. Sai Sayyidina Usman ya ce mun sayi. Kuna ji masu kuɗi, ku taho a ta yi ku shiga cikin lalurar zakka da waƙafi, ka ba da taka gudunmuwa don in ka tahi, don in ka tahi kakka ga an kai mata haka kamar dubara aka yi maka wayo aka yi maka. Aka yi ciniki, Usmanu Allah ya ƙara yadda da shi ya cire kuɗi ya ba kahirin. Sai annabi ya ce ai shela, yanzu rijiya ta zanta mutum biyu, ta mutum nawa? Musulmai da wancan kahirin. Sai aka yi sanarwa aka ce duk wanda ka son ruwa yau in musulmai sun ɗiba, gobe kahiri ya ɗiba. Dama ɗiba aka yi ana ba shi kuɗi. Sai ran da musulmai ka ɗiba kowa rannan kowa zuwa ya kai ɗiba, babu ko sisi, kyauta saboda Allah. Ran da kahiri tashi ɗiba ta taho ba mai tahowa sai ya taho a zauna a tashi haka nan babu ko sisi wayan. An kai haka sati ɗaya sati biyu, sai koma ce a kira Usmanu, kai sai rijiyar nan duka dan dai ban ba ta da umarni gare yanzu. Allahu akbar. Yanzu in ni na an kai na sai ka ce ka dan niyya nika sai rabin rijiya. Kun gane dubara da hikimar da ciki? Yanzu gashi ya dawo, saboda ran da tashi ce ba mai zuwa, musulmai kowa ya ɗibi ruwa ne sai isa su mai kwana biyu lahiya lau. Sai to ce da Allah ka yi da saiwa. Sai na Usman ya ce to mata wa rabin kuɗi, ya tsala kuɗi ya ce to gashi, ya ce to mun gargaɗe ka daga rijiya, yanzu rijiya ta zanta mu da yau da gobe da jibi da kullum, kuma tana na har ila yawmil qiyama, ko sharuwan nan sai aka masa na Usman lada. Ni kai ni na yi, kana da kuɗi ka tara, ba wayon ka ya baka ba, ba dubarun ka suka baka ba, ba iyawa ka ya baka ba. Wasu na nan sun hika wayo wallahi, sun hika dubara. Kana da kuɗin ma suka zuwa su yi ma wayo su kuɗin ka wallahi. Sun yi ka iya kasuwanci, sun yi ka sanin inda aka bi da kuɗi, amma wallahi ana nan ana ta buga da su, sai dai a samu na ce wani na lura, amma kuɗin sun ki taruwa, saboda wanda ka tarawa bai tara ba.
Wa ka sa su taru? Allah bai ce a tara ba. Kai ko yau ka taso baka koyi shekara 10 kasuwa ba, amma yanzu kasuwa kowa magana kai kai. Sai ka jana alhaji ƙarami ya tara, billahi lazi yaron nan ya tara, ai hina lokaci ne. Kai ko tutu ka kawo sai an sayi. Kayan da ba a so da ka da su sai Allah ya daga su. Ana dariya alhaji zai faɗa rame, kana tahowa sai ka ji wannan kayan ɗaya aka buƙata. To mi kai? Ga sahabbai suna wannan wakafin, suna ba da zakar dukiyoyinsu. Ku yi ku hissuwa ku ce a taimaka ma bayan Allah. Da wannan ne wayanda suke a wannan lokacin namu irin inda suka waye, da wannan ne suka taimakon ku. Ba ku ganin suna tahowa na har masallatai suke gina muna? Ba ku gani? In sun hada ba a bari sai an gama. Ba ku gani ba? Wallahi da irin wannan wakafin ne wani kawai zai ce dukiyata na raba rabi na basuwa, sai kai ce a ta yi ta ayyuka. Wani ce masallatai ɗaya nika son a yi, wasu ce rijiyoyi ɗaya nika son a yi, wasu ce a taimaka ma bayan Allah, wani ce marayu, wani ya ce zaurin ne, haka suka ta yi. Amma munan ga mu wallahi ba masu kuɗi ba mu da, muna da masu kuɗi wallahi suna nan, suna nan. Duk wanga abun da muka wadi in ka te inda wurin da adda kuɗi ba ko san akwai matsalar kuɗi ba, yadda aka hitowa da buhuwan kuɗi wallahi sai hankalin ka tashi. Shin ka ce wai akwai kuɗin ga? Wallahi suna nan, suna nan, illa dai ba a zo aka yi amfani ba. To yin wannan na sa a rage raɗaɗi, yana sa al'umma ta zauna lahiya, yana sa a rasa area boys, yana sa barayi su karanta da duk sauran abubuwan da ba na ƙwarai ba. Yin irin waɗanga ababen yana sa a rage su. Alhaji wancan ya ce a taimaka ma talakawa, alhaji wancan ya basuwa waƙafi abu mai nauyi, ya ce duk ɗan unguwa wanda bai da abin da yake a ɗiba ciki a biya mai jami'a, in ya gama in poli, in diploma, in secondary, in ɗan firamare ne, in ɗan naziri ne, a ɗiba a biya. Da Allah miya matsala ciki. Wancan shi ko ya ɗauke ɓangare, ya ce duk a ɗiba unguwa, wannan wakafin na yi shi kawai ga waɗanda ba su da mazaje, mazajensu sun mutu ba mai tallafa musu. Duk wata cikin wanga abun a ɗebe mai 50,000, mai 30,000, mai 40,000, mai 100,000, gwargwadon yawan abin da a bayan wannan matar ana bata. Wata ta zama mazinaciya saboda ba ta da abin da za ta ba ɗiyanta. Mu kuma mahi yawan wasu zuciyarsu ta bushe, ba su taimakawa, sai dai ki ba da kanki a baki kuɗi. Haka ne ko ba haka ba? Shin wai mun ci gaba ne kenan? Al'umma ta ci gaba ne kenan? Ko mun ci baya? Kai baka taimako sai dai kai fasadi. Dukiyar da Allah baka sai dai kai banna. Godiyar da zaka wa Allah kenan, godiyar maye. Kai dukiyar ka sai dai wurin mata, kai dukiyar ka sai dai shashanci, kai dukiyar ka sai dai wurin ta'addanci, kai dukiyar ka ba ta amfani sai hito na hito da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai ka zo kana tinƙaho, kai Allah ya ma ni'ima. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, abin da ni'imar da Allah baka ba wayo kai ba, ka nemi lahira da ita. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Amma ba hana ka sai babban mota ba, ba hana ka gina gida mai kyau ba, ka aure yan mata kyakkyawa ka sa gidanka, kullum a ci kaji, a ci duk abin da aka buƙata a yi nema, alhamdulillah. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Amma dai Allah ya ce a gaya ma wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Yadda Allah ya kyautata ya baka kuɗi, wallahi ka san kai akwai wanda in ƙarhi ka sa ya samu kuɗi bai samun ko sisi. Haka ne ko ba haka ba? Na rantse da Allah akwai wanda ko shayi ya ce in ka wuce shayin ga sai na halaka ka, wallahi ba ka wucewa. Akwai wanda in ya riƙe ka wallahi har a tai lahira ba ka wucewa. Haka ne ko ba haka ba? Amma wallahi gashi gudan titiki bai da ko sisi. Kai ku ga ka dan shararo, ni ma da abu sashi haka na yi ka girma, amma ka to ana ta ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, honorable, Allah taimaka maka. Kuɗi Allah ya baka mana. Kai ba gane Allah ya kyautata ma ba? To kai mi kai? Kai ma ka kyautata. Dan haka ya bayin Allah, ya ku wayanda Allah fifita akan sauran al'umma, ya ba ku dukiya, ya ba ku kuɗi, ku zo ku sa jari. Ku sa jari inda ba a hasara. Ku sa jari inda aka samu ribar da babu inda aka samu riba hiye da ita. Ku zo ku ba da aukaf inda aka buƙatar makarantun ne ku gina. Ba wai na islamiyya ɗaya ba, har inda ba su da makaranta da aka karatun boko a gina musu, a gina musu. Yaran mu su iya karatu, su iya rubutu, ko ba haka alkhairi ba ne? Inda babu rijiyoyi ku gina musu, inda babu titi ka sa a yi. Inda Da ba masallaci, gina masallaci. Kuma in ka gina masallaci, kar ka gina masallaci ɗaya ka ba 'yan kwamiti ka ta ka. Kun san haka na haka kakka yi haka na yin akwai hali, keɓe wani wuri ka keɓe ka ce wallahi shi yasa kuwa ganin kullum ku ta haƙuri aka cewa ku kawo, ku kawo. To Allah ya ƙara muna albarka gaba ɗaya. Don haka ya 'yan uwa, kowa ya ƙoƙari ya amfana da abin da Allah ya hore masa. Don haka zakka da waƙafi hukuma ce da sauran abubuwa da wurare wanda mu muna da ƙarancin fahimta ga abubuwan, amma insha Allah a hankali a hankali za mu fahimci abin kuma zai amfane mu. Allah ka amfanar da mu da dukiyar da ka ba mu. Allah, masu kuɗin mu, Allah ka fahimtar da su su gane yadda abun yake, kuma Allah ka raba su da shedan, ka raba su da shedan. Allah ka raba su da shedan, ka shiga tsakanin su da shedan. Allah ka ba su ikon su amfana da dukiyar da ka ba su. Allah ka ba su ikon su ni'imtu da ni'imar da kai musu. Allah ka ba su ikon su yi godiya irin wanda haka so don ka ƙara musu, ba godiyan mayi ba. Wa'anda ba su da Allah ka ba su, wa'anda ba su da Allah ka ba su. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka kare su, masu lafiya Allah ka kare su. Matsalolin da muke ciki Allah ka kwaranye mana su. Allah, halin da muke ciki na tsananin rayuwa Allah ka kawo mana sauƙi. Allah mun tuba, Allah mun tuba ka yafe mana. Allah mun tuba ka yafe mana. Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki. Muna tunkara wata mai daraja, mai karamci. Ya Allah ka sa Ramadan ɗin ga da za mu shiga, Allah duk tsananin da muke ciki sanadiyar wannan Allah ka yaye mana wannan damuwa. Allah ka yaye mana wannan damuwa. Allah ka yaye mana kurakuranmu. Allah ka zamo jagora gare mu. Allah, shugabanninmu da suke da niyya ta kware Allah ka taimake su. Allah, duk wanda bai da niyyar kware Allah ka yi mana magani ne. Allah, duk abin da ka sa daidai da shi Allah ka yi masa. Mataimakansu wanda ka ba da, wanda an na kware da ba da shawarar kware Allah ka taimaka musu. Allah, duk wanda an mataimakin su wanda ba na kware ba ko shi awwa Allah ka yi gaba da shi. Allah ka yi muna gaba da shi. Allah ka jaye mai jaye da ba a kuma buƙata shi dawo wannan wurin ya Allah. Ya bayan Allah, mu ci gaba da addu'a, yanayi ya lalace, ƙasa ta ɗau zahi, to mu ci gaba da addu'a mu mai da al'amura ga Allah subhanahu wataala. Allah ka shige mu na gaba, Allah ka zama tare da mu. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.